Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To yau shiri na musamman ne, don haka zan fara gabatar da abokan tattaunawa tamu kafin wato ajiye maudu'in namu. Muna tare da Alhaji Ibrahim Gwadabe Minta, ciyaman na ƙungiyar masu horar da 'yan wasa ta ƙasa reshen jihar Kano. Barka da shigowa.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
'Yan wasan ƙwallon ƙafa ne ko kuma dukkan 'yan wasa?
'Yan wasan ƙwallon ƙafa ne.
Coach.
Horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa.
Masha Allah.
Alalla eh.
Sannan a gefe muna tare da Dakta Alhaji Abbati Bako, wanda mai sharhi ne kan abin da ya shafi ko kuma fashin baki kan abin da shafi tattalin arziki da kuma siyasar duniya. Tattalin arzikin ma fa na duniya, Malam Bala, ba na Najeriya kawai ba. Sannan kuma a gefe ba gwamna shawara kan al'amuran al'umma ko in ce al'amuran yau da kullum. A barka da shigowa.
To jama'a, salamu alaikum.
Yau hulunan gasu da yawa, gasu kuma kala kala.
Shi ne
Lalle kuwa.
Shi wannan mai horarwa ne, coach ne, an san batu ne. To tattaunawa tamu za ta yi duba ne kan batun gasar kofin duniya, wadda yanzu haka shine abin da za a yi cewa yake trending, shine abin da duniya take yayi, kuma an hakikance cewa a gaba ɗaya faɗin duniya wannan gasa ita ce mafi soyuwa gasanni a cikin zuciyar al'umma. Shine abin da ake cewa idan ana yi dukkan duniya takan tattara hankali da kuma mai da hankali wajen wato wannan sanin abin da ake ciki game da gasar. A Dr. Abbati Bako, da kai zan fara.
To madalla.
Eh, saboda ka san wai shi idan nace zan fara da Alhaji Ibrahim Gwadabe, an san gidansu ne.
Eh, kware kuwa.
Eh, tunda an ji ka.
Tunda kai ne kake kamar daban.
Sai da kuma ka san me ya ce wai da ya rubutu dogo akan abin da ya shafi World Cup. Ka san da me ya fara, dakta? Ai rubutunsa na gani dogo.
Kware kuwa.
Yace a cikin siyasa akwai komai, a cikin komai
akwai siyasa. Haka yake.
Lalle kuwa.
Sai kuma ya sa World Cup.
To in kika tuna ma, sai na ce to tun da shekara ta 2030 wacce za a yi ta ne a Mexico Da Amurka da Canada.
da Amurka.
A ta shekara 2020 da bakwai
da
Ta gaba kenan.
Da 26.
Da shida, ta gaba kenan.
Sai na ce to ta shekara ta 2030 kamata ya yi ta a Najeriya da Niger da Mali.
2020.
Abin na Allah ne, ga Saudi Arabia sun mika kokon su mutane
Kwarai kuwa. To jama'a, assalamu alaikum. Ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Allah hakika wato Haji Aisha, abu ne mai matuƙar muhimmanci kwarai-kwarai da gaske, saboda wasanni suna baiwa tattalin arziki a duniya gudunmawa mai gwabi. Ma'ana akalla ba a kasara ba, wasanni daban-daban daban a duniya suna baiwa tattalin arzikin duniya gudunmawar da bata gaza dala biliyan 700 ba. Za mu iya cewa kusan kashi 1% na kuɗaɗen da suke gilmayya, wanda sun kai tiriliyan 90 kamar da irin su Gordon Brown su Obama suka faɗa, ko kuma tiriliyan 57 kamar yadda George Friedman ya faɗa a littafin su. To akwai ɗan saɓani a tsakanin masana. To amma dai gudunmawar da wasanni suke bayarwa yana da muhimmanci kwarai-kwarai da gaske a fannin tattalin arziki a duniya, saboda idan muka yi duba da wato shi wannan wasa na World Cup, ma'ana ƙwallon kafa na cin kofin duniya, an fara shi a 1930 a ƙasar Uruguay. Kuma ƙasar Uruguay ɗin nan a da ƙarshe dai su suka ci kofin su, suka same yar gida kwarai-kwarai da gaske. Sannan kuma a 1934 an yi a Italy. Sannan kuma 1938 an yi a ƙasar France. Sannan 1942 da 1946 ba a yi ba, saboda a sannan ana yaƙin duniya, ana fafatawa. To shi sa a wannan lokutan su ne ba a yi ba. Saboda haka an shekara 92 daga wanda aka fara 1930 a Uruguay zuwa wanda ake yi yanzu a ƙasar Qatar, an shekara 92 kenan.
Ana yin wannan wasa.
Kusan a ce an doshi 100.
Kwarai da gaske, saboda 1950 an yi a Brazil, sannan kuma 1954 an yi a Switzerland. Ɗazun nan ma na ga Switzerland sun buga da Kamaru, yanzu nan na baro su sun ci Kamaru ɗaya.
To.
Sannan dai Kamarun sun yi ƙoƙari nan sun buga bal mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ai na ga a wannan baldin yan Afirka suna taka rawa.
Ƙwarai da suna musamman ƙasashen suna ba laifi.
Taka ne da tasu ta bambanta da ta baya.
To sannan kuma a Switzerland an yi a 1954, sannan kuma a Sweden an yi a 1958. Kaga shekarar da aka haife ni kenan.
Ba magana.
Sannan kuma 1962 an yi a Chile. Sannan 1966 an yi a Ingila. Su ma Ingila a nan suka cinye abinsu. A ƙasarsu aka yi kuma a nan suka cinye kayansu. To saboda haka wato 1970 an yi a Mexico. 1974 an yi a yammacin Germany. Sannan Germany tana da biyu, gabas da yamma.
Tana da biyu.
To a saboda haka yau tana mazauninta kafin a haɗe su a kusan
Kowace tana mazaunin ƙasar kanta. Dama dai tare suke sai suka rabu.
suka rabu. To sannan kuma an yi a Argentina 1982, an yi a Spain a alif ɗari an yi a Mexico a 1986, an yi a Italy a 1990, sannan an yi a wato a Amurka a 1994, sannan kuma a Korea da Japan a shekara ta 2002 an yi, sannan kuma a shekara ta 2006 an yi a Germany again, sannan an yi a South Africa a shekara ta 2010, sannan kuma a shekara ta 2014 an yi a Brazil, sannan kuma a shekara 2018 an yi a Rasha.
Na'am.
To yanzu shekara ta 2000 ta
Ita ce ta ƙarshe daga Rasha.
Sai wannan.
22.
2022 an yi ana yi a ƙasar Qatar.
Kata.
To saboda haka wasa ne wasanni da aka daɗe ana yi kware-kware da gaske. Sannan Brazil ta ci kofin nan sau biyar.
A ƙasashe kenan. Ita ce tafi kowace ƙasa ce.
Yawwa, sannan kuma ita Germany ta ci sau huɗu. Sannan Italy ma ta ci sau huɗu, sannan kuma Argentina ta ci sau biyu. France ma ta ci sau biyu. Ingila ta ci sau ɗaya 1966 kenan. Sannan Spain ta ci sau ɗaya ita ma. Sannan kuma a ƙasar Qatar yanzu da ake yi ana nan ana fafatawa, amma har yanzu masana ƙwallon ƙafa ba su wato tantancewa ake fito. Wasu dai sun kawo ra'ayin cewar Argentina za ta iya ci, to gashi kuma ta fara da
Da
Kafar hagu.
ƙasar Saudi Arabia.
mugun zare ba?
Kafa hagu.
Wai ƙasar Saudiya ta lashe.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
Bari in zo ga shi
To amma abin da za mu duba yanzu shine abin da ya shafi tattalin arzikin kuɗaɗen da ake kashewa a wannan wasanni.
Za mu dawo kan wannan,
To shi kenan.
Za mu ɗora kan.
za mu ɗora kan wannan tunda shimfiɗa kai. Zan so shi ma Alhaji Ibrahim Gwadabe ya
Eh.
Yeah.
mana shimfiɗa kan wannan gasar ta kofin duniya.
Na'am.
Ga shi Alhaji Abbati Bako ya yi mana fashin baki dakta. Ya yi tarihi yadda aka faru.
Tarihinta. Na'am.
To wasu na ganin kamar ya faɗi yankuna na duniya. Yawanci a yankunan yankin Turai ma sai faɗa. A Amurka in ka ɗauki Mexico da ita Amurkan ni ban majiya banda Brazil da ke ita ma can a yau ne da ta
Eh. Uruguay ma can take aiki.
Uruguay
yau wato sai su
Eh.
ma can.
ne ita da ita aka fara an ƙara koma ne.
A an sake koma.
An yi gasar duniya.
Eh. Kwarai kuwa.
To kaga to zan so na ji alal misali wannan shine karo na farko da aka yi wannan gasa a yankin ƙasashen Laraba a Asia a cewa an yi a South Korea da
2014. Asia. Eh, an taɓa Japan da su
Eh, da Japan
ke ta
yawa
ba.
nesa.
ɓangaren Laraba ne.
Yawa a ɓangaren Laraba wannan shine karo na farko.
Eh, ya dan ɓangaren Laraba. Kwarai da gaske.
Wani irin shimfiɗa za ka yi da al'umma ko kuma saura su ƙara fahimtar wannan gasar kofin duniya da muhimmancin da take da shi na ɓangaren abin da ya shafi za a yi mace abubuwan da suke ɗebe kewa, walwala da kuma wato sa nishaɗi da motsa jiki.
Da kuma su kan tattalin arzikin.
To, jama'a assalamu alaikum. Wato gaskiyar magana a wannan World Cup da ake a halin yanzu tana da tasiri matuƙa wanda ya fi na baya. Musamman mu a ɓangaren mu na musulmai wanda muke mun yarda da addininmu kuma da su Laraba da al'adarsu. Wannan za ta zama kamar wata unique aba ce wanda bana ji ba a taɓa yi ba bisa tarihin da shi dakta ya karanto mana. An yi gasar na wata ƙasa da take kashi 99 ta musulmai ne, sai wannan ne na farko. Kashi 99 mutanen ƙasar Qatar musulmai ne, musulunci ne kuma yake tafiyar da su. Saboda haka yasa ta zama ta daban.
Sun zo da wani tsari wanda a baya ba a san shi ba. Wato tsari ne da suka ɗora gasar akan tarbiyyar addinin, yadda addinin ya ɗora. Kuma wannan zai ba su dama su tallatar da addinin. In ka ga irin mutanen da Allah zai sa su za su karɓi addinin musulunci ta wannan harka kawai ta World Cup, Allah ne ya san yawansu. Domin tasirin ɗabi'anmu da suka ga a cikin harkar an sako da ita. Kuma sun ja kunnen duniya kan cewa duk wanda ba zai iya bin wannan tsari nasu ba, to kafa ya je ƙasar su. Saboda haka in dai zaka yi, to sai ka yarda da tsarin su. Dan wani innovation da suka kama, ana wasan ma lokacin sallah ya za a tsaya a je a yi sallah. Haga wannan wani sabon abu ne wanda duniya ta kawo. Sannan ta ɓangaren tattalin arziki, duk da ga dakta yana gurin, tare da girmamawa, ba na ji rekod ya nuna akwai gasar World Cup da aka kashe kuɗi kamar wannan. Da abin da ake tunanin ba zai yiwu ba ko ya yiwu a cikin wayannan shekaru da suka samu damar ba su izinin gudanar da wannan wasa, sun kashe kuɗin da ba a taɓa yin sa ba a baya. Kuma kasance wasu ƙasa ƙarama, kuma suka zo da abubuwan da al'ada duk ya saba al'ada bayan shi kansa harkar wasannin. To gaskiyar magana, wannan World Cup za ta daɗe tana rubuce a cikin tarihin sauran World Cup da ake a duniya cewa ba a yi kamata ba, mu san gaba ba, Allah ne ya san gaba. Amma dai haƙƙi zuwa yanzu wannan ta samu fice kafin mu zo kan shi kansa harkar wasan. Idan kuma zan dawo ɓangaren wasan, shi kansa ɗan kwanakin nan da aka fara da bai kai sati guda ba da fara shi, shi ma akwai abin da muke cewa surprise, wato abin da na mamaki wanda ba a taɓa tunani ba, to gashi ya fara faruwa. Wannan shi kansa ya nuna cewa ita wannan World Cup ta Qatar daban take da na ba. Duk inda tunanin mutane yake akai wani zai ci wani a yafi shi ƙarfi, za ga ya zo da saɓani. Wannan mun samu wajen abu guda uku yanzu wanda ga sakamakon wasan ya nuna kan cewa fa akwai wasu ma a gaba. Kafin a gama wasan nan za mu ga irin wannan surprise abubuwa. Sannan ta fito da wasu abu guda biyu wanda musamman mu nan a Najeriya da ƙasashenmu na Afirka wajibi wajibi mai koyi da wannan abu. Na farko, abin da ta fara fito mana da shi shine abin da muke cewa development, wato gini ko in ce renon wasan daga ainihin tushe, daga ƙasa. Wajibi mu dawo gida mu yi tunanin yaya za mu reni wasan ƙwallon ƙafa a gidajenmu, misali musamman misali a Najeriya nan, ya za mu developing din National League ɗinmu domin mu fito da 'yan wasan da za su gagari duniya. Sannan babban abu na biyu shine kishin ƙasa. Wannan gasa ya nuna mana ba wai kawai ga 'yan wasan ba ne ake buƙatar kishin ƙasar, hatta su 'yan kallo. Za ka ga mutum an nuno shi yana kuka sharɓe-sharɓe kan ƙasarsa ta gaza samun sakamakon da yake tunani. Wani yana nuna ma irin zurfin kishin ƙasar da al'ummar nan suke da ita. To wannan abu guda biyu ya kamata mu riƙe shi sosai domin ya zama na linzamin mu a nan gaba domin kawo ci gaban ƙasar mu Najeriya da kuma Afirka at large. Wannan su ne abubuwan da wannan World Cup a yanzu ya fito, ba mu san kuma gobe ba, tunda ana nan ana yi.
Sai dai kuma wani abu da wata ina jin shi ma abin dubawa ne.
Na'am.
Karan farko an samu mace 'yar Afirka wadda ta kasance cikin
masu hura wasa, alƙalan wasanni.
masu Alƙalan wasa na ita Wannan gasa ta duniya.
wannan gasa.
Wannan ai shi ma ina ganin abin a daga
Shi ma abin daga tuta ne. Ba ma mace ba, misali musamman mu ga Afirka, Najeriya, kullum ane mana guri cewa a Afirka ma za a yi Nation Cup, sai ka ga da kyar muke samun mutum ɗaya. Mutum ɗaya ma in an same za a ga ba a cikin fili yake ba, ko da za referee ko kuma can match commissioner. Amma dai a yanzu aka ce an samu ya Afirka mace kuma da ta shiga cikin wannan masu busa wannan gasa, to shi ma babban ci gaba ne.
Gasa. Busa gasa.
Akwai su, amma ina zancen guda biyun su ne jigo. Amma ɓangaren wannan abin da ka faɗa daidai ne, yana kan tsari cewa mun samu ci gaba ɓangaren hura wasa, musamman ɓangaren mata da sun samu sun shiga cikin wannan World Cup, wanda shi ma shine na farko a tarihin wannan gasa sosai kuwa.
To, Dokta, na ga ka fi zumuɗi ka yi bayani kan tattalin arziki.
Ai har da siyasar ma. Ni na so a ce misali saboda ai kaga shi a coach ya tayin mana da bayani
Da siyasar da take
Ya sai da yana da
kan abin da ya shafi siyasar. Ya magana ya ce saboda me su Qatar sun nuna cewa su musulmai ne kuma sun musulantar da wasan. Ashe ba abu ne da zai gagar ba.
Haka yi.
Duk abin da kake yi, aƙidar ka da tsarin ka ya fito a ciki.
Ƙwarai da gaske. To alhaƙiƙa kamar yadda coach ya faɗa, a cikin kwana 2 kawai a Qatar an musuluntar da mutane sun kai 564.
Alhamdulillah.
Wanda da musulmi ba ne, kuma shigar su ƙasar Qatar Saboda Qatar sun zo da tsare-tsare wanda yake na jin wa'azi da faɗakar da mutane da nuna halayya da kuma wato mu'amaloli irin na musulunci. Wannan ya sa alhamdulillah gaskiya mutane daga ƙasashe daban-daban a duniya suna musulunta.
Da shi kansa sauƙaƙa shiga filin wasan ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba irin cunkoson Cunkoson rigingimu.
Cunkoso da rigingimu da Ƙwarai da gaske.
Ko kuma a kawo ma'aikatan tsaro su hana abubuwa su
Su hana, eh.
Akwai mu'amala dai mai kyau.
Kwarai da gaske. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewar ni gaskiya abin bai bani mamaki ba, saboda ƙasar Qatar ita ce ƙasa ta farko wacce take currency ɗinta ya fi kowane currency a duniya daraja.
Kuɗin kashewa.
Ya fi dala, ya fi pound, ya fi kowane kuɗi a duniya.
To garin ya suka samu haka?
Eh, suna da mai ne a ƙasar, kuma ko miliyan 3 ba su kai ba mutanen ƙasar, kuma kusan kamar kashi 99.9 ma za mu ce ko duk musulmi ne a ƙasar. Sannan kuma ƙasa ce wacce take Gulf area, ma'ana tana can ɓangaren da ƙasashen da suke da mai irin Saudi Arabia, Oman, Kuwait, United Arab Emirates, Dubai kenan, da ita Qatar ɗin tana da matuƙar daraja.
Ita tana ɗan gangare haka.
Kwarai da gaske.
Wataƙila man nata zai fi yawa.
Can yake gangara.
Kwarai kuwa. To sannan kuma in aka duba za a ga cewar wato duk wani abu da ya danganci wato ilimi ko kiwon lafiya ko wani abu makamancin haka, ƙasar Qatar ita tafi kowace ƙasa sayan abubuwan da suke da nagarta. Dukkan abu da nagartarsa, duk tsadarsa, da an fito da shi sabo a duniya, za ga ƙasar Qatar ce take fara abun nan. Saboda haka a ƙasar a batun ilimi, batun gida, batun aikin yi, batun kaza, kusan 100% duk free ne, ma'ana kyauta gwamnati take bai wa mutane. To idan muka duba muka yi wato la'akari da kuɗaɗen da aka kashe a ƙasashe na duniya daban-daban, misali mu ɗauki kamar ƙasar South Africa. Ai kaga an yi wannan wasan wannan gasa a shekara 2010, wanda yake a lokacin ita ƙasar Afirka ta Kudu ta kashe dala biliyan 3 da miliyan 600. Sannan kuma ƙasar Brazil an yi a shekara ta 2014, ita kuma ta kashe biliyan 15 na dala. Sannan kuma ita ƙasar Rasha da aka yi a shekara ta 2018 ta kashe abin da ya kai biliyan 11.6. Amma na farko idan ka duba kamar ita a ƙasar Amurka da aka yi a shekara ta 1994 ta kashe dala miliyan 500 ne kacal. Sannan kuma Italy da aka yi 1990 ta kashe biliyan 4. Sannan a France da aka yi 1998 ta kashe abin da ya kai dala biliyan 2.23. Sannan Koriya Japan da aka yi ya kai dala biliyan 7. Sannan a Germany da aka yi ya kai dala a shekara 2006 kenan ya kai dala biliyan 3.6. Amma idan ka tattare gaba ɗayan kuɗaɗen da wayannan ƙasashen suka kashe, bai wuce dala biliyan 47.6 ba.
A cikin
Na a duk wayannan ƙasashen da muka faɗa. To amma abin da Qatar ta kashe yanzu dala biliyan 225, dala biliyan 220 ne abin da ƙasar ta kashe.
Ya ninka sau huɗu.
Ya ninka sau kusan biyar abin da Qatar ta kashe.
Ɗayan sun kashe.
Shine wannan rubutu na nake cewa aƙalla ba a kasara ba idan Najeriya ta ringa kashe naira biliyan tiriliyan 16.5, sai an shekara 10 ana kashe wannan kuɗin da Qatar ta kashe a wannan wasan.
Tazarar da yawa.
Kwarai da gaske. Saboda haka ba a taɓa wasan da aka kashe kuɗi kashewa irin wanda ƙasar Qatar ta yi ba yanzu. Sai ta gina stadium guda bakwai sababbi.
To a nan nake so dama wannan bayanin cewa idan kai la'akari da waɗancan ƙasashe da kuma ita Qatar. Qatar ba ta da filayen wasanni, sai yanzu ta gina su. Su kuma suna da filayen wasannin nan waɗancan ƙasashe da ka lissafa. Ba ka ganin wannan ne yasa nata kuɗin ya fi yawa?
Eh, to haka ne, da wannan kashe kuɗaɗen da suka yi, tunda ba ma stadium ba, ta sun sabunta tituna, sun yi garuruwa, an sabunta abubuwa da yawa wanda yake ƙasashen a baya duka ba su yi wani abu kwatankwacin irin wannan ba. An kashe kuɗi da ya kai kimanin Wato kamar yadda muka faɗa, biliyan 220.
Garuruwa ma sun yi sababbi.
Eh, har sababbin garuruwa sun yi. Sannan kuma idan aka kula za ga cewar ba taɓa stadium da za ga cewar talabijin ce ma a gaban kujerar ka ba, kamar yadda ake zauna shi a cikin jirgin sama. Kaga amma a wannan wasannin na Qatar, sannan duk wanda stadium da kamar za ta ɗau mutum 60,000, 80,000, idan ran da yau za a yi wasa ƙarfe kaza, kafin 'yan kallo su zo, kowace kujera an ajiye wani abu na kyauta, ko turare ko wani abu dai wanda yake na ƙayatarwa, na burgewa, wanda yake da irin wayannan abubuwan gaskiya a duniya ba taɓa yi ba.
Na alfarma.
Na alfarma ƙwarai ƙwarai da gaske.
Akwai
Sannan kuma ƙwarai kuwa. To sannan kuma in aka duba za ga cewar hatta ma wato a hotaloli da suka cika, saboda akalla ba aksara ba an sai da tikitin wannan wasan fiye da miliyan 3. To mu sani ba ko wa'annan kuɗaɗen
Har sun kai mutanen ƙasar kenan. Wanda aka shigo suka kalli wasan.
Kwarai da gaske.
Baƙin da suka shigo,
To kuma akwai 'yan ƙasashe da yawa irin wanda suke ba su da nisa, musamman ma daga Afirka, irin su Tunisia, su Morocco. Akwai 'yan ƙasashe da yawa da suke nan area na Gulf area, na ƙasashen da suke kusa da su, sun shiga ƙasar sun nemi aiki irin na Ba na ƙarfi da kuma wanda yake ba wai permanent ba Na wucin gadi, don kurin wannan lokacin izo i zamanto sun wato samu kallon shi wannan wasa.
ƙarfi. Na wucin gadi.
Kuma har amma da wato hotel-hotel da suka yi kaɗan, har wani jirgin ruwa aka kawo wanda yake shi ma hotel ne wanda yake akwai dubunnan ɗakuna a ciki, ko da 'yan ƙasashe da 'yan shauran wanda suka je kallon wasanni za a sami abun nan karanci na ɗakuna. Sun abubuwan da yake na ƙayatarwa a duniya gaskiya wanda ba a taɓa yi ba, don babu wata ƙasa da a wasanni ta taɓa kashe kuɗaɗen da a ƙasar Qatar ta kashe. Sannan wato idan muka duba za mu ga cewar wasan da aka fara yi da su da abin nan
Ecuador. Ecuador.
Ecuador, kaga su aka ci 2-0. To amma dai wannan ba ina nuna cewar wato ba su da fata ba, amma dai fatan nasu gaskiya baya da yawa idan ka dubi yawa, idan ka dubi kwatankwacin yadda suka taka a wasan su, saboda akwai mazaje a gaban su gaskiya tukunna kafin.
Ba girma. So, bari mu je wajen coach. Wannan taka leda da aka fara yi. Wani abu mamaki shine yadda ƙasar Saudiya ta yi wa ƙasar Argentina kamun kaza kuku.
Lallai kuwa.
Wanda wannan har ya sa ita kan shugabancin ƙasar Saudiya ya ba da hutu ma.
Rana su gudu aka ce kowa ya huta.
Aka fito kuma da sabgogi na shagali domin nasarar da aka yi da ƙasar Saudiya ta yi. Kuma irin wannan ɗin ya ɗan fara nuna alamu kamar yadda dokta ya bayani a cikin wannan wasanni. Shin wannan nasara da ƙananan ƙasashe a ƙwallon ƙafa ɗin suka fara nunawa, me kake ganin take nunawa a harkar ƙwallo?
Kamar yadda na faɗa ɗazu ne kan cewa akwai abu da muke cewa development, wato gini ko renon wasan. Shi yake nuna cewa yabanyarsu ta fara iri. Wato aikin da suka ɗauko na renon, ga result ɗinsa an fara gani. Shekarar da yawa da suka wuce, za mu iya tuna lokacin da suka fara zuwa World Cup, aka yi musu ɗura, ai kuka suka yi ta yi, ƙasa suka yi, kaga suna yi suna ta kuka wiwi, aka ringa cin su kwallaye da yawa. Mutane suke ganin ai kawai daman kallo suka zo yi. Su kuma sun yadda kallon suka zo a online process, wato koya suke. Daga nan suka koma suka ga to me za su yi su inganta nan gaba su zo su yi abin da suka yi a yanzu.
Sai rawa gaba hantsi.
To na farko abin daman da ya kamata ƙasa ta kamar da na faɗa ɗazu, domestic league ɗinta, wato league ɗinta na cikin gida, ta ga ya za ta inganta shi, ya za ta inga renon 'yan wasanta, ta buɗe musu ƙofar duniya, kuma ta shigo da na duniya su shigo su kawo mata ɗauki. Saboda duk lokacin da ka ɗauko wani expertise na harkar wasa, wato ƙwararre na wata ƙasar, ka kawo shi ƙasar ka, to ba kana ƙara koyar da 'yan ƙasar ka ne wani abu da da ba su sani ba. To shi Saudiya suka yi amfani da kamar Spain, su ma Spain haka suka yi a ba, suka ringa kirawo manyan 'yan bal ɗin duniya suna shiga ƙasar su, suna teams ɗin ƙasashen su. To wanne ba su dama suka goge a harkar, suka santa sosai. To su ma Saudiya suka ɗauko wannan tafarkin. Duk inda ɗan bal yake, sai ma aka koma in ka gama bal ɗinka za ka ƙara sarata sai ka koma Saudiya.
Yawancin manyan 'yan bal ɗin duniya suka koma nan ne gurin ƙarasa wasan su.
Inda club club din suna biyan.
Suna da kuɗi mai kyau, akwai kuɗi a cikin harka, kuma ga ingancin wasan. To wannan ya sa wasan su yi a wata ya zama sun kware, kuma suka zo suka samu kociya wanda yake kwararre shi ma. Wannan kociyar nasa ya nemi kociya a Najeriya ai, aka yi fatali da shi. Kuma rekod ɗinsa ya nuna coach ne mai hazaƙa, mai basira. Muka zo saboda halin mutum in Najeriya muka yi fatali da ya muka ɗau wanda muke da shi yanzu. So wannan ya taimaka wa Saudiya matuƙa bayan kishin ƙasa da na fara faɗa dama. Suna da kyakkyawan domestic league ɗinsu, tsari ne mai kyau suke da shi, kuma suna yin wasan. Ga infrastructures, wato kayan aiki. Shi koyan harkar wasan ƙwallon ƙafa ba zai yiwu ba sai da kayan aiki, ba kawai kuɗi ba, a samar da facilities ɗin.
Abubuwan da su 'yan wasan suke buƙata.
Suke buƙata domin a koya, kamar yadda muka yi zancen stadia ta ita Qatar. Kamar yadda muka yi sauran ba kawai stadia ba, akwai sauran abubuwa su gym, su equipment, don muna da equipment, muna da facility. Facility shine ginin da yake a zaune, musamman su stadia. Equipment kuma kamar irin kayan da ake motsa su, Kayan aiki na training, balabalai ne, cones ne, wane ne, to irin wa'annan duk an samar da su a Saudiya.
Kayan aiki.
To ban yi mamaki ba da suka samu wannan sakamakon, gaskiyar magana. Kuma ina ƙara ƙarfin gwiwa kan cewa nan gaba za su iya ƙara ba da wani surprise ɗin, domin su suka yi wa Japan ma allura, su ma kaga sun wa abin da suka yi wa Germany, saboda ganin abin da 'yan uwansu suka yi. So wannan shine babban abin da ya kamata mu koya daga wannan. Yaya za mu zo mu inganta league ɗinmu na gida, mu kirawo masu hannu da shuni su shigo cikin harka, ita kuma gwamnati ta kawo enabling environment kamar kayan aiki, ko ta bayar da abin da zai sa su 'yan kasuwan su shigo su kawo kuɗi a harka. To wannan shine abin da ya kamata magabatan mu.
Kuma in dora akan abin da coach yake faɗa. Ba na manta, ina jin a shekara ta 2018 ne ko 19 ne, wani abu kwatankwacin haka. Lokacin da Ahmed Musa ibo club ɗinsa na Ingila na Leicester ya tafi Saudi Arabia.
Ya
Abin da muka lissafa na abin da aka yi wannan cinikin ya kai naira biliyan 11.4 a wannan lokacin. Kina magana kashi 5% na kasafin jihar Kano na wannan shekarar. Saboda haka wato alaƙiƙa wasanni suna ba da muhimmanci a fannin tattalin arziki. Sannan kuma mun sha faɗa, akwai jami'o'i da yawa a duniya, kurum jami'a ce ake yin ta wasanni. A China suna da su da yawa. Akwai jami'ar da na ga bisa bincike suna koyar da wasanni fiye da guda 400 iri daban-daban daban-daban. Kuma ƙasashe da yawa, kamar yadda coach ke faɗa, za ga cewar wato suna tura ƙwararrun waɗanda suka iya bal daga ƙasashensu. Idan sun je wannan ƙasashen suna samu kuɗaɗen shiga wanda suke dawa ƙasarsu. Kamar yanzu misali kamar Ahmed Musa da ya dawo, kin ga ya samo arziki kuma a sakamakon wannan wasanni da yi ya zo ya yi abubuwa da wanda yake na burin ƙasa tattalin arziki a jihar Kano da Najeriya.
Shi kadai.
Shi kadai, kuma ya burin ƙasa wato a al'amuran wasannin da kuma hazaƙantar da matasa akan abin da ya shafi wasanni. Saboda haka wato yana da matuƙar muhimmanci kwarai-kwarai da gaske inda ya zamanto shugabanni su baiwa wasanni muhimmanci, musamman yadda duniya ta zama yanzu, wanda mun sha faɗa a tafiyar duniya bai da wanda muke cewa globalization policy, wanda yake dan kowace ƙasa zai iya shiga kowace ƙasa ya je wata mu'amala ciki har da wasanni. To wa'annan wasannin da ike wato ake koyarwa da matasa suke fita ƙasashe suna samu abun duniya yana burin tattalin arzikin ƙasashen su. Idan coach kamar ka ɗauki kamar Mani, Sadio Mane, In ka ɗauke shi za ga cewar local government ɗin da jihar da i fito a ƙasar su ta ɗan Senegal ne ko?
Sadio Mane. Ɗan Senegal.
To akwai yaran da gaba ɗaya tun daga firamare har jami'a shi yake biya musu kuɗaɗen ilimi. To kaga ire-iren irin waɗannan abubuwan suna burin ƙasa tattalin arziki ƙasa, suna daɗa burin ƙasa arzikin ɗaiɗaikun mutane. Da kuma wato abin da ya shafi haraji, in ka ji abin da ake yanka na su wasan na 'yan wasa na haraji wanda ƙasashe suke wato suke ƙasashen da suke ballin, abin shi zai baka matukan mamaki.
samu
Ba na mantawa a wato a shekara ta 2012 da aka yi wasan Olympic na Ingila, na rubuta cikin rubutuna na ke cewa sun yi lissafi sun ga za su kashe abin da bai wuce fam biliyan 2 ba.
Ƙasashen duniya suka shiga daban-daban, dubunnan ɗaruruwan baƙi suka shiga. Amma da ƙarshen lissafin sai ya tabbatar da sun samu abin da bai gaza fam biliyan 10 ba na riba na kuɗin shiga. To saboda ai za a ci abinci, za a kwanta a hotel, za a shiga jirgi, za a shiga taxi, za a sai abubuwa, za a shiga kasuwa. To hikima kenan ta yin cewar a ringa irin, saboda ba abin da yake haɗa kan al'ummar ƙasa.
Kana cewa ba ƙasa ba ma, al'ummar ƙasa ma za su sami.
To al'ummar ƙasa kuma za su biya haraji. Sannan kuma ga jiragen sama da za a sai tiket daban-daban, dubunnan ɗaruruwa, wanda yake sakamakon wannan siye da sayarwa, siye da sayarwa, siye da sayarwa da shiga stadium din zai baiwa gwamnati kuɗaɗen shiga masu matuƙar yawa. Saboda haka gaskiya wasanni suna ba da matuƙar muhimmanci a duniya na tattalin arziki, sannan kuma suna ba da muhimmanci wajen haɗin kai a tsakanin al'umma a duniya, saboda ba abin da yake haɗa kan ɗan adam lokaci ɗaya irin wasanni. Ko wato World Cup ɗin da aka yi na shekara ta 2018, an yi ittifaki mutane kusan biliyan 3 ne suka kalli wannan wasan na ƙarshe da aka yi tsakanin France
Na ga Faransa da Croatia.
Da Croatia. Kwarai kwarai da gaske. Saboda haka wasanni dai muhimman abubuwa ne. Shi yasa mun sha faɗa cewar ya kamata wato a gina jami'o'i wanda yake kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke yi, wanda yake na wasanni, wanda yake dan aka gina su za a horar da yara da za su ringa fita ƙasashe na waje suna kawo arziki cikin Najeriya.
To
Kuma ya shi wasanni yau a duniya ya wuce maganar nishadi.
Ya wuce.
Magana ce ta
Business.
Tattalin arziki.
Kasuwanci.
tattalin arziki.
Lallai.
Siyasa.
Wani minista na leba, na ma'aikata a ƙasar wato Birtaniya ya taɓa tambayar wai shin me yasa 'yan bal suke karɓar miliyoyin pound sterling duk sati, duk wata, amma kuma ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kamfanoni ko kusan kusancin da wannan ma ba? Aka ce a ita bal a bace wacce take ta baiwa, sai wanda Allah ya disa wannan baiwa.
Kuma da lokaci yawa, da ɗan ƙaramin lokaci.
Kwarai da gaske.
Dakta, tunda da dama cafar
Abun nan da
to abin da nake so in ji daga wajen ka shine, bayan samun kuɗi akwai kuma nuna al'ada.
Haka.
Ƙasar Qatar ta nuna al'ada kuma ta nuna ita musulma ce a wannan wasa da ake gudanarwa bana.
Haka yake.
Za ka ga irin jallabiya kamar yadda na sa ɗin nan da rawani, yan kallo daga ƙasashe daban-daban.
Kayan su.
Suna ta sakawa.
Ita kaɗai wannan cinikin jallabiya ya ishi ya ishi kasuwa.
Dubunne da za a yi. Kwarai da gaske, da rawani.
Wani lokacin mu musamman Afirka ba mu cika damuwa mu tabbatar da al'adunmu ba, a sai dai mu je mu aro ina ya mutanen ƙasa kaza ya suke yi, bari mu ma mu zo mu sa musu abin da za su zo su ci gaba da.
Mu kwaikwaye su, mu bar namu.
A'a, maimakon mu nuna yadda muke din, a zo a karɓe mu a yadda muke, mu zauna kuma a yadda aka san mu, a tafi a mu yadda muke.
Haka.
Ba mu cika yin irin wannan ba kamar yadda ƙasar Qatar ta nuna a bana cewa a'a, za ka riƙe al'adarka da duk wani abu naka ka kuma yi fice, wanda kuma ta yi ficen ko yanzu aka ce an daina wasan nan ba za a ci gaba ba. A al'adance, a addinance, Qatar ta yi rawar gani da za a ce san barka. Ya kake ganin ya kamata ko da irin lokal da muke a cikin ƙasa mu riƙa tabbatar da al'adunmu ga sauran mutanen da ba irinmu ba domin ɗaukaka mu a duniya?
To wannan ƙwarai da gaske, wannan gaskiya ne abin da ka faɗa. Dama ai wasanni ire-iren irin waɗanda wasu mu'amaloli ma tsakanin ɗan adam ɗan adam, tsakanin 'yan ƙasa kaza da ƙasa kaza, abu ne da ya kamata wato ka nuna wa duniya irin al'adun ka da irin ɗabi'unka da irin kirkinka da irin mutuncinka da irin tarbiyyar da ake baiwa al'ummun da suke zaune a inda baƙi suka zo, don su fahimci cewar wato al'ummaka al'umma ce mai inganci, mai tarbiyya. Shine abin da kamar ƙasar Qatar yanzu ta nuna. To amma mu matsalar da muka samu shine abin da Professor wannan
Mazuri.
Professor Almazrui, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Professor mafi ilimi da inganci a duniya da aka yi ƙwarai da gaske, shine yake cewa matsalar Afirka shine triple heritage. Wato Al'adu ko ɗabi'u da uku guda uku da suka zo. Da al'adu da ɗabi'u kafin zuwa musulunci, da al'adu da ɗabi'u da tura suka zo, da kuma wanda aka zo aka tarar da mu, wanda musulunci ya zo tar da mu aka musulunta da mu, sannan kuma da ƙasashe da suka zo suka raini ƙasashen Afirka nan. To wannan ya sa wato me ake cewa
Gurɓatar abu.
Ba gurɓata ba, kamar dai wato wani abu Muna da abubuwa Yawwa.
Muna da gaduka. Kaka da kakanni. Muna da na muna kuma da na
musulunci ko haka
mulkin
'yan mulkin mallaka.
Haka ma ko yan uwanmu na sauran ƙasashen Afirka ko kuma yan uwanmu da suke kudu da wannan ƙasar tamu, su ma suna da wani abu kwatankwacin wannan. To saboda haka sai ka rasa wanne ne ina ne, shine ake cewa a crossroad muke.
Wanne ne ba
Amma idan ka ɗauki kamar Qatar, ƙasa ce wacce take a Gulf area irin su Qatar, Kuwait, Iraq, Saudi Arabia, in ka kula duk Turawa su je sun mame, sun musu kaka gida, sun shiga musu da al'adu da shauran abubuwa wanda yake har yanzu al'adunsu na tila-tila tun na musulunci shi suke takama da shi, shi suke amfani da shi, shi kuma wato suke nuna duniya cewar shine mafi kyau, shine mafi inganci, shine mafi cancanta da duniya ta ya kamata ta karɓa. To hakika abin da yake tambaya din gaskiya ne, ya kamata a ce idan za mu yi wani abu kwatankwacin irin wannan, to a zo da tsari irin na al'adunmu da ɗabi'unmu na asali da kuma al'adunmu da ɗabi'unmu da tarbiyyarmu ta musulunci duka mu ta faɗa duniya cewa ga yadda muke, ga yadda muke zaune, ga kuma yadda al'adunmu da tarbiyyarmu take irin ta musulunci. Yana da kyau ƙwarai, wannan magana da ita da matukan muhimmanci ƙwarai da gaske.
Zai da a South Africa na ga ai da aka yi coach, ai su ma sun ɗan yi wani abu na al'ada da zaka ga kamar yanayin wannan hular da suke dan saka mai dan adan nan.
Mu ma Mu ma ai mu ma mun yi
Wani busa. Wani abun busa da na suna.
Wato Na so in dan taɓa tattalin arziki kafin al'ada. Amma bari in dora kan al'ada kan koma kan tattalin arziki. An wa Najeriya daidai gwargwado. An ce an yi ayaba. Mu ma mun daga wannan babbar World Cup ai akwai ta ƙasa da ita. Second one. Mu ma Allah ya taimake mu mun yi hosting ai. Mun ta Flying Eagles, wanda muke ce musu Flying Eagles, su ne second kada daga wannan sai su. Mu ma mun yi hosting ai a Najeriya. A nan Kano mun yi hosting. Kuma alhamdulillah a lokacin nan mun yi ƙoƙari mun nuna wa duniya al'adunmu. Dan ba zan manta ba, a nan Sani Abacha, kusan dalilin gina Sani Abacha Stadium Wannan World Cup da aka shine dalilin kawo marigayi, Allah ji kansa, shugaban ƙasa na lokacin, ya ce to in dai babu Kano ba za mu ba.
Stadium an yi haka. Kwarai kuwa.
A labarin da muka samu ya ce in dai ba za a sa Kano a cikin Benu ba to babu World Cup. Babu shiri aka zo aka tashi tsohuwar stadium ta Ƙofar Mata, aka samu Sani Abacha Stadium. Muka zo muka yi hosting, kuma daidai gwargwado duk bakin da suka zo, dan su Messi nan su Kaka duk sun zo Kano, duk sun yi wasa nan Ƙofar Mata, sun zo sun ga al'adun Suna yaran 'yan wasa.
Sannan suna yaran 'yan wasa.
To amma daga nan sai muka yi bacci.
Me kwan a dora.
Maimakon a dora, yau a ce mun zo muna gogayya muna neman babban World Cup din ba, sai ga South Africa sun mana fice, duk da su da dai sunan suna Afirka ne, amma sun fi ƙarfin mu gaskiyar magana a tattalin arziki. Sai ga su sun yi, amma mu a wannan ma yanzu ina ga an za a yi ta biyan ba za mu iya ba, saboda abin namu ya ƙara taɓar mun gaza. To ai stadiums ɗin namu musamman duk sun yi ƙas, babu kayan aikin, kuma commitment ɗin mutanen da suke a wancan lokaci babu su a yanzu. Ka duba lokacin soja fa, wanda ya kamata zamanin siyasa ne ma ya kamata mu yi, tunda mulki ne na jama'a wanda muka zaɓi mutane, amma su wa'ancan fa sojoji ne da suka kawo kansu da bindiga, amma suka yi abin yayi tsari ya kyau. Amma sai gashi yanzu lokacin siyasa ya zo kuma mun gaza, wanda ina tabbatar muku yanzu ta biyun ma ba za mu iya ba, ba za a iya ba mu ba, saboda babu kayan aikin, babu wani abu. Amma gaskiyar magana lokacin da aka yi Najeriya 99 mun yi ƙoƙari, kowa ya yi appreciating a duniya. An zo Kano an yi wasannin nan, kowa ya ji daɗi.
Duk bolan nan babu.
Duk rufe ta aka, ba za ka ce ma a Kano kake ba in ka gani shiga stadium nan.
Kuma tsire aka je aka
Aka riƙa mata fenti.
Kar da To kin ga a tilin mun kokarta.
Kwarai da gaske.
To ɓangaren mu dan koma da mu baya kaɗan, ɓangaren tattalin arziki.
Aka yi mata
Ya kamata a yanzu a ce shugabancin mu ko in ce gwamnatocin mu sun shigo cikin harkar nan, su gane kan cewa harkar nan fa akwai kuɗi a cikin ta.
Kwarai kuwa.
Arziki ne yake yawo a duniya. Ga misali dakta ya bayar na Ahmed Musa. Ahmed Musa nan Allah ya haɗa mu da shi, ba ɗan garin nan ba ne, wasa ne ya kawo shi. Amma ka duba abin arzikin da ya zo ya zuba a Kano.
Kwarai kuwa.
Ya samu arzikin bai manta da mu, yana tare da mu. Amma yanzu misali FIFA kullum gatan da take wa kulabluka irin namu na ƙasa Can grassroots da muke ce musu, a yi musu wani tanadi wanda duk inda ciniki ya shiga dan wasa na duniya sai sun samu kamasho. Yanzu kamar Messi ɗin nan, duk abin da yake kulab ɗinsa na farko da ya fara fito da shi yana da kamasho.
Wani percentage.
Yana da percentage. To yanzu yaranmu da suke taso, a ce gwamnati, na jima ina ba da shawara kuma ina kira gwamnati, har yanzu ba mu ga maganan nan ba. A gwamnatance a kirawo masana akan kasuwancin harkar wasan ƙwallon kafa a duniya, su zo su yi wa mutanen mu seminar, su wayan musu da kai. Akwai abin da ake cewa TMS, Transfer Matching System, wanda FIFA ta kawo. Akwai abin da yake cewa FIFA Connect, shi ma wani tsari ne wanda zaka je kai rijistar 'yan wasan ka. Duk inda ya shiga a duniya, duk kwangilar da ya sani ya zama babban dan bal, kana da kamasho, sai an lalubo ka.
Akwai haraji.
Akwai, dole sai an baka. Ba harajin da za a kwato a wajen babban kwangilar da ya ta bal, misali a ce dan wasa na, ina misali Admiral, ina buga NLO state team ne a Kano, sai dan wasa yana ya tafi ya shiga Manchester. To FIFA za ta je wannan TMS nata ta ga waye club ɗinsa ne at local level, at grassroots level, waye training ɗinsa, shi muke cewa training compensation. Za ta ce to yana da 5%.
Kaga an yi adalci.
Sai a turo mana kuɗin nan. To a yanzu fa halin da nake, yan uwanmu na kudu fa sun yi nisa a wannan.
Ƙwarai da gaske.
Duk yan wasan su sun ɗaure su da wannan TMS da FIFA Connect ɗin. Amma mu da yawan ba mu ma san ta ba.
Amma mu a nan, An sake su kawai sun tafi shi.
Sun tafi.
To amma coach, za mu dawo kan wannan magana.
Za mu dawo.
Yawwa.
Za mu sake tunza.
Amma yanzu ai
Yawwa.
Za mu je ba abin nan.
Ɗauki Abubakar Musa Albarak.
Za mu sake.
To, alhamdulillah.
So idan muka dawo, ni zan so in ji alal misali a wata kalkalar da kai musamman da muka batun tattalin arzikin. Kuna ganin ita Qatar wace riba ta ci za ta samu ta ci, sannan kuma ɓangaren siyasa wanne irin ci gaba za a yi? Domin an gani da aka tashi wannan taron duk wato ƙasashe na Larabawa da maƙotansu an ga shugabannin ƙasashensu. Me ya kawo wannan? Siyasa ce? A'a, kara ce? Me ya faru? Sai idan muna da wata rabin lokaci za mu dora. To maraban ku masu sauraro ku cikin shirin duniyar mu yau, kuma a cikin shirin muna tare da Dr. Abbati Bako da Alhaji Ibrahim Gwadabe Minta, muna kuma tattaunawa kan gasar kofin duniya ta shekara 2022 wadda yanzu haka take gudana a ƙasar Qatar. Ina ganin Malam Bala, kafin mu dora ya kamata ka ba wa masu sauraro hanyoyin da za su tuntuɓe mu domin su ba da gudunmuwarsu a cikin shirin.
To lamba ita ce 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma za ku iya taɓa alli da mu kai tsaye, a ba kai tsaye ba.
A kai tsaye a dandalin Facebook da Instagram dai muna nan kai tsaye.
Za ku saurara za ku iya sauraron mu a YouTube. Haka kuma za ku iya turo saƙonni ko kuma ku muhawara a shafukanmu na zumunta, Facebook da Instagram da kuma Twitter, a Radio Nigeria, a Freedom Radio Nigeria.
Haka wallahi kaka kuma kaka mai da mu wata gidan rediyo. To yana ganin zan da gare ka dakta a gurguje, wataƙila ka ɗan yi mana ɗauraya kan abubuwan da na ce ya kamata mu kalla. Shin ita ƙasar wannan maƙudan kuɗi da ta kashe, akwai wata riba?
Akwai riba. Na farko ribar shine duniya ta daɗa sanin wace ce Qatar, ya mutanenta suke, ya al'adunsu, ya ɗabi'unsu, ya addininsu, ya zamantakewarsu, ya alaƙarsu take da shauran al'ummun duniya daban-daban.
Shahararsu da buwayarsu za ta ƙaru.
Kwarai da gaske. Sannan kuma kamar yadda na faɗa a baya, a ga cewar idan ka bi currency na duniya, ma'ana ya zan ce currency?
Darajar kuɗi.
Darajar kuɗi.
Darajar kuɗi ta duniya, farko Qatar za ka fara gani, sannan sai sauran ƙasashen duniya su biyo baya.
Subhanallah.
Su ne na farko, saboda ko rabin da ina jin bai fi kashi ɗayan uku na kuɗin Qatar yake daidai da dala ba, saboda ƙarfin tattalin arzikinsu. Suna da ƙarfin tattalin arziki a duniya wanda bai gaza abin da yake wato a biliyoyin dala ba ne da suke da su a ajiye a ƙasashen duniya, a bankuna ƙasashen duniya daban-daban. Saboda gaskiya suna ɗaya daga cikin ƙasashe da suke fitar da mai mai tarin yawa a duniya, kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashe na OPEC. To idan muka dubi zunzurutun kuɗi dala biliyan 220 da suka kashe Kuɗin nan fa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kusan rabin abin da ƙasar Saudi Arabia za ta kashe ne wajen sha'anin tsaro a shekara 10.
Wannan kuɗin.
Wannan kuɗin da suka kashe, tunda
dukiya irin ta ƙasar Saudi
bincike ya nuna, dukiya irin na ƙasar Saudi Arabia. Bincike ya nuna ƙasar Saudi Arabia sun ware kuɗin da ya kai dala biliyan 500 a cikin shekara 10 da za su kashe su a kan fannin tsaro, da siyo makamai da kuma horar da wato jami'an tsaron su da shauransu. To kin ga ita kuma ƙasar Qatar, idan muka dubi dala biliyan 220 da suka kashe kurin a wasanni, ko kuma mu ce fiye da kashi ɗayan biyar na birnin da ƙasar Saudiya za ta yi tsakaninta da ƙasar Egypt, birnin da yake
wanda ta kira Saudi Dream.
Yawa, Saudi Dream, wanda za su kashe wajen dala biliyan 500.
Wanda zai riƙa linkaya a kan ruwa.
Wanda birnin ma wato ba a taɓa irinsa ba a duniya, komai robot ne zai amfani a airport, a hotel hotel, da komai na zamani ne, wanda yake kuma sai ya fi jihar New York sau 8 a girma.
Girma
da bai ƙwarai da gaske, saboda ƙasashen Laraba suna da kuɗi, Allah ya ba su wato, kuma da yake ba su da yawa, ƙasashen su guda 23 ne su, kuma in ka dubi ƙasar su fi ba na jin sun kai miliyan 300 ma gaba ɗaya a yawan su gaba ɗaya ƙasashen na. Saboda haka ƙasar Qatar tana da dukiya, tana da arziki da Allah ya bata ƙwarai ƙwarai da gaske. Saboda haka ba na zaton a kuɗin nan da za su kashe za su iya mai da abin da suka kashe har su ci riba. Gaskiya ba na zato, saboda kuɗin tiket ɗin ma idan ka dube shi, wani akwai dala 70 ma a ciki, akwai dala 100 kaza haka a ciki. Ba wani tsawwalawa suka yi, a'a, so suke dai dama a shiga ƙasar a ga irin alfarmar da arzikin da Allah ya musu, kuma da irin yadda za su ribaci al'umma da ƙasashen duniya daban-daban su shigo cikin addinin mu na musulunci. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ibrahim Gwadabe.
Na'am.
Wacce magana da muka dakata kafin mu je ɗaukar saƙonni ɗin ta wadda aka yi ta 'yan wasa, horar da su da kuma buɗawa a binciko su masu fikira, a fito da su, a yi amfani da su, ma'ana a shigo da su harkar ƙwallon sosai.
ribatar abin,
Ana nan ana muna da su, sai dai akwai wata matsala da take damun irin waɗannan 'yan wasan. Mutanen da suke cewa za su zo su miƙa su inda ya kamata su miƙa su, wato ƙasashen waje kenan, tunda babu wannan tsanin a gida da zai ɗauki ɗawainiyar horar da su ya fitar da su ɗin. Yawancin irin waɗannan 'yan wasa ana ci da guminsu idan ma an fitar da su, ko kuma a je a yi ta kwakula su, sai ka kawo kaza, sai ka kawo kaza.
A ta karɓar kuɗaɗe.
A ƙarshe ka gama ba da kuɗin kuma ba abin da ya faru. Wannan matsalar a tsarin wasanni na ƙwallon ƙafa a Najeriya, me yasa har yanzu ita ƙungiyar NFF da sauran masu ruwa da tsaki sun kasa magance ta? 'Yan wasa suna so su fito su ba da gudunmuwarsu a ƙwallon ƙafa, amma kuma guga rijiya ta ba da ruwa guga ya hana, ko kuma yana neman ya
Ana wahala. To, wato wannan tambayar ta yi kyau sosai kuwa, amma abin da nake so in fara da shi shine duk abin da muke zato na harkar ƙwallon ƙafa ne Allah ya ba mu shi a Kano, amma amfani ne da shi ba ma yi yadda ya kamata. Idan ɓangaren masu koyarwa ne, Allah ya ba mu su a Kano. Idan ɓangaren marketers ne, wato wanda suke cinikin 'yan wasan, Allah ya ba mu su a Kano, amma ba ma amfani da su. Yanzu nake ɗan magana ne, yanzu a Kano muna da Tijjani Shehu, saurayi ne, matashi ne, kuma FIFA agent ne. Namu ne na nan Kano, harkarsa kenan cinikin 'yan wasa a duniya.
Sai dai kuma ka shigo da mu, kada Aminu ya kawo.
To.
Amma kuma wannan ai abin tinƙaho ne.
Yau abin alfahari ne.
Kuma abin koyo ne.
Yauwa, abin alfahari ne.
wasu su koya.
Ina ɓangaren kasuwa kenan. Sannan ɓangaren mu kanmu masu koyar da wasan, Allah ya ba mu su. Babban lasin din da ake takama da shi a Afirka gaba ɗayanta, a Afirka gaba ɗayanta shine CAF A. Rukuni na A da na B da na C har zuwa ƙasa. To alhamdulillah, a Kano Allah ya ba mu wa'annan mutanen. Duk da shi mai A din Allah ya masa rasuwa a yanzu, shine Coach Usman Dallami a kawo. Masu bi ko muna na mu biyar ne. Akwai ni, akwai mai kaba, Akwai Coach Mustapha, akwai Coach Bala. Mu huɗu muke da su a Kano, wanda daga wancan A sai su. So ka zancen kuma masu NIS da C ba za su irgu ba. So duk abin da kake tunani Allah ya hore mana. Amma babban matsalar inda idan yaro ko in ce mutum ya zo ya ce yaron ka yana so ya yi wasa har ya kai shi kasan waje, na farko tuntuɓi waɗanda suke a harka in kai baka santa ba. Abin da ba ma yi kenan. Kowa idansa ya rufe, Messi yana samun miliyan dubu kaza a wata, to ni ma yaro na zai samu. Da an zo da program sai ka je sai ka ba da kuɗi. To wannan harka kusan hawa uku ne. Akwai program da ake na renon dan wasa ya tafi waje, wanda ko koban mutum ba zai amfani ba. Training ɗinsa da takaddunsa gaba ɗaya, rubuce-rubuce da biyan kuɗaɗen fasfo da sume da zuwansa can, ɗaukar nauyi za a yi. Wannan shine the best one. Amma baya samuwa sai an samu invitation letter. Duk mutumin da ya zo ya ce yana ɗanka ya zo zai kai shi ƙasar waje, fara tambayarsa, ka samu invitation, wato takardar gayyata daga wancan club da zai je? In ga takardu. To mu ba ma duba ka takardu. A kuma wanda za zo su gaya ma, a'a, ba invitation club na waje ba mu ba, mu ne za mu kai yaron nan waje, saboda haka za ka ɗauɗau ne tiketin sa da zamansa a can ƙasar waje da zai je da horar da shi da za mu yi ana. Kaga shi ma na biyu kenan. In ka yadda sai ka shiga, amma kafin ka shiga wannan ka tabbatar ka ga lasin ɗin shi wanda ya zo da maganan nan. Ita NFF tana iya ƙoƙarinta. Kamar yadda aka sani a duniya babu FIFA agent. Zaka ji mutane suna ni FIFA agent ne, ba FIFA agent ake cewa ba, football agent. Su FIFA ba su da agent. Sun gaya wa duniya, kakka zo ka ce FIFA agent ne, ba su da agent. Football agent kuma football agent hukumar wasa ta ƙasa kamar NFF ta Najeriya ita take ba wa mutum wannan lasinsi in ya cika wasu sharaɗa. So idan mutum ya zo ya ce ma yana da hanyar da zai kai ɗanka waje, fara tambayarsa ina lasin ɗinka na hukumar wasa da ta baka ta Najeriya cewa kai wannan harka. In ka gamsu ka gani ko in ya baka, to kai ƙoƙari kai confirming a can Abuja cewa mutumin ne yana cikin mutanen da kuka yi wannan harka. Saboda ko da idan ya zo aka samu kuskure za ka yi kai karasa hukumar wasa ta ƙwallon kafa ta ƙasa ta ɗau mataki. To mu abin da ba ma yi kenan. Sai a zo a ce za a abin da muke cewa scouting program, ɗiban yan wasa. Sai a zo ka ga mutum ya zo ya karɓi kuɗaɗen al'umma ba tare da kun tuhuma daga ina ya zo ba. Kawai da ya zo ya muku yaren turanci shikenan sai a zaci wani mutum ne na daban, sai a baya kima, sai a je a bashi kuɗin al'umma. To gaskiya ba daidai ba ne. Akwai matakai. In har mutum ya zo ya ce zai yi scouting, to ka nemi lasin ɗinsa na farko. In dai ya ce kuɗin ka zai shiga, in ko ba da kuɗin ka zai shiga ba, to yaya tsarin naka yake? Shin NFF ta yarda kai wannan harka? Hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta yarda? To ba ne sai in je in confirm. To wannan shine zai rage damfarar da ake wa mutane wajen ƙoƙarin yaran su ga sun je ƙasar waje domin sun samu wani abu da ya shafi harkar ƙwallon ƙafa. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa mana ɗazu, akwai yaran Kano yanzu idan lissafi za a yi unofficial wanda babu rubutacce, in ka je hukumar wasa ta Kano ba su da record.
Ba sunansu.
In ka je hukumar ƙwallon ƙafa ta Kano babu record. In ka je gwamnatin Kano babu record. Amma yara ne 'yan Kano sun fi guda 30 suna ƙasar waje suna wasannin su. To kaga yanzu Kuɗi na gaske.
Kuma suna samun kuɗi.
Kuma kaga ba zai
Kuma ba ma amfana?
Me ake amfana?
Ko ba da
Sai dai su kawai su amfani kansu da dangin su.
Ina to batun ƙananan kamar kulubluka da suka tafi, kamar yadda kace akwai tsari.
Ai in dai baka shiga wancan tsarin na TMS da FIFA Connect ba, ko kowa za a baka ba. Sai ka ga mutumin da ya zo ya ɗauke su ya kai su ƙasar wajen, wani mutum ne na can ƴan oma na kudu, shi zai je samu wannan kuɗin. Nan ga kulab bal in buga yanzu, akwai kulab ɗin da nake, wallahi bal in buga ma wahala take mana, balabalan ba su fi huɗu zuwa biyar ba saboda talauci. Amma yaron mu da muka rena a kulab ɗin yanzu, wallahi in ka ji kuɗin da yake samu a wata za ka yi mamaki.
Ba abin da yake
Baya waiwayowa baya?
Daidai da musƙalar zarratin ba ruwansa da kulab ɗin. To abin da zai maganin sa kawai idan da a ce mun ɗaure shi da wancan TMS ko FIFA Connect, ko ya ki ko ya so sai an ba mu namu kasa. Amma yanzu ka ce yaro zai je ƙasar waje ya samu miliyan, sannan ya to ya waiwaye ka, ba da yaran mu ba.
Subhanallah.
Wallahi ba sa yi.
Kuma suna tunanin cewa yanda kai bayani kace wannan ƙwallon kafa shine hanya, kuma an kace komai muna da shi. Wanda kusa-kucen nan mu a Kano muna da masu kuɗi wanda su iya gina wa'annan, alal misali ko stadium stadium da tsare-tsare dai wanda za a yi a samu ci gaba. Sannan bayan wannan muna da yara matasa wanda kullum korafi ake yi. Idan ka je gidan gyaran hali da tarbiyya, gidan yari, kaso 40 60 ma 70 na ciki matasa ne.
Matasa ne.
Da ana kaso 40, yanzu sun zo kaso 80 ma in ka je su gaya maka sai matasa ne. Sannan shaye-shayen nan ana sha mun yaɗa idan muke da yawan al'umma, ba idan mun fi kowa Wasu suna aiki danganta da abin da ya saka ake cewa Kano ta fi kowa yawan yan shaye-shaye. Kuma idan ana wannan bal ɗin, an ce ta ci maganin ma shaye-shaye.
Lallai kuwa.
Domin an ce dan shaye-shaye ba zai yi ba.
Bai kyau.
Ba ka ganin cewa ba wani hanyoyi da za a samu a yi wani tsari wanda
Shine ai faɗakarwa ta fi komai. Gwamnati ta shigo harkar nan a faɗakar da masu halinmu cewa akwai samun kuɗi a wannan harkar. Misali, yanzu a ce duk girman Kano filin wasan mu ƙwaya ɗaya ne kwal, shi ma kuma na gwamnati ne. Ƙwaya ɗaya ma bai yi dan rabi ne yanzu. A ce manyan masu kuɗin da muke da su a jihar Kano, mutum ba zai iya zuwa ya ce ni na ɗau ɗawainiyar zan yi filin wasan ƙwallon ƙafa nawa na kaina na kasuwa. Duk wanda zai buga wasa a ciki za a biya ni. Duk Najeriya ba wanda ya fi jihar Kano kallon wasa. An yi ittifaki da wannan. Kallon wasa babu wanda ya fi a Najeriya. To amma Sani Abacha ce kawai. Babu wani ɗan kasuwa da yake tunanin bari in je in samu wani guri in gina ta. Hatta yanzu a Sokoto, wannan yaron Shehu, abokin Amin Musa, ya je Sokoto ya yi private stadium tasa.
To, Shehu.
Shehu Abdullahi yana da private stadium tasa a Sokoto, kuma a nan yayi wasa a wajen mu Kano Pillars. Mu muka rene shi. Ya fita kuɗi waje, yanzu yana samun kuɗi, amma ya je da shi da Amin Musa suka haɗa bencha suka yi stadium ɗin private tasu ta Shehu. Amma mu nan a Kano babu wannan kayan. Kuma ba za a koyi wasa ba sai da facilities, sai da kayan aiki.
To, Dakta, neman mafita.
Kuma gaskiya Daɗin bayani akan abin da coach yake faɗa, mutane su fahimci cewar ita FIFA wani ɓangare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda rassan Majalisar Ɗinkin Duniya suke aiki irin na ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza.
UNICEF su kaza.
Saboda haka ɓangare ne wanda yake suna da ka'idodinsu kamar yadda yake bayani, ba wai haka kawai mutum zai zaburo ya ce daga wajen su yake ba. Wannan gaskiya ba daidai ba ne ƙwarai da gaske. Kuma gaskiya a wannan wasan da ake yi na Qatar, na fahimci yanzu idan ka duba coach, akwai wani ɗan wasan Amurka, ina jin a New York aka haife shi, amma dan Ghana ne, nan sunansa Salihu Sale.
Ga ɗan gidan Jojoya ma, shugaban ƙasar Liberia.
Ga ɗan gidan Jojoya ma, yauwa.
Shi ma America yake bugawa.
Shi ma da America yake buga.
Har ya ci musu.
Kwarai da gaske. Shi kuma wannan Yunus Sale.
Ga namu da ba a sani ba, Saka.
Shi ma
Yanzu da ba labarin ya fito, sai yanzu mutane suka sani ba dan Kanan ne. Mazaunin Tarauni ne.
Shi Saka.
Ana aka
Shi Saka gashi ne a Ingila.
Kwarai da gaske. Wannan na gane na wannan.
Na Arsenal.
A ba Arsenal ba, abin da yake Ya buga Arsenal.
Ya taɓa buga a Arsenal. Yanzu yana wani team Ne?
Okay, ne? City ke. Manchester City.
Yanzu dai gashi na Ingila ya ci musu ƙwallo biyu ma wasan su na farko.
Okay, yana cikin
To gashi ya zo Kano har ya ɗauɗaure ne wasu yara da za a yi musu aiki.
Okay, na lafiya.
Na lafiya. Dab da za a tafi World Cup ɗin nan.
Haka. To gaskiya dai mu'amala ce wacce take ka arziki ƙwarai da gaske.
Ya yi tawassuli da wannan ya tafi.
Wasanni suna ba da gudunmuwa a fannin tattalin arziki a duniya matuƙa gaya.
Dokta, bayan duk wannan alheri da ita Qatar muke tattaunawa ta samu, kuma za ta ci gaba da samu, don har buɗe windo ne ai na shigo da masu sa jari, duk ba a banza aka yi ba.
Kwarai da gaske.
Wani abu kuma shine ita Qatar ɗin nan, lokacin da take giggina waɗannan filayen ƙwallo, ba ta da yawan al'umma da za su zo su yi wannan aiki. Ta samo al'umma daga ƙasashe daban-daban su zo su yi aikin leburanci na gina wannan.
Haka yake.
An buɗe ƙofa mai sauƙi, sun shigo kuma sun yi aikin an gama, amma kuma daga ƙarshe sai aka tozarta su. Na ga wannan bayani sosai ya yi yawo a intanet. Akwai mutane da yawa da aka tattauna da su kan cewa an ma kama su, an kai su prison, daga nan kuma aka ɗebe su aka mai da su ƙasashen su. To wannan kamar zai kawo wa ita ƙasar Qatar cikas a wannan nasara da ake jin ta samu.
Eh, to gaskiya zai iya kawowa, saboda hakika shi tsari da duniya take kai na yadda wato mu'amaloli iki tsakanin ƙasa da ƙasa, an yadda cewar in dai za ka bi dokar kowace ƙasa, a kowace ƙasa kake, in dai kai ɗan adam ne, to za ka iya zuwa kowace ƙasa a duniya ka nemi ilimi, ka nemi aikin yi, ka zauna, in dai za ka bi ƙa'idodin dokarsu da abin nan ɗinsu. Ko me ma ka yi, in jari ne za ka zuba, in ma tebur za ka yi.
A te.
Yanzu a China, alal takadir, suna da ka'idar idan za ka ɗau 'yan China guda 100 aiki a ƙasarsu, to za su baka filin da za ka gina masana'anta shekara 20.
Kyauta.
Kyauta. Kuma za a ɗauke maka haraji na shekara 20.
So kaga duk irin ire-iren abubuwa ne wanda suke wasu ƙasashen suna jawowa, suna daɗa gina tattalin arzikin su. To amma su ƙasar Qatar da yake gaskiya su ba yawa ne da su ba idan ka kula. Kuma tsarin mulkin su ba na demokuraɗiyya ba ne, tsarin mulki ne da suke yin sa irin na mulukiya, wanda yake sarakuna ne da su, kamar yadda amma kamar yadda demokuraɗiyya ta ci gaba da tafiya yanzu, nan gaba dole za ga cewar su ma za su zo suna sirkawa kamar yadda Saudi Arabia suke sirka yanzu. Ana zaɓen kansiloli, ana zaɓen, wato yanzu mata ma ana naɗa su a mukamai a ƙasar Saudi Arabia saboda yadda duniya take dan canja yanayin yadda take tafiya. To amma dai alhaƙiƙa ya saba wa ƙa'idodin Majalisar Ɗinkin Duniya ka ɗebo loburodi ka yi amfani da su kuma ka kore su, ko kuma a ce wasu ma an kai su gidan jarum. A gaskiya dole na tabbata shugabannin ƙasashensu da suke da wato Da to da ƙungiyar ƙwadago ta duniya da shugabannin da kuma wato jakadunsu da suke ƙasar Qatar, na tabbata za su yi magana, za su ɗau wasu matakai wanda yake alhaƙiƙa za a faɗakar da su in ba su sani ba ne su sani, in kuma sun sani da Allah zai rage wa ƙasar wata daraja da mutunci a idon duniya.
Ita kanta ƙungiyar ƙwadago ta duniya.
To ni zan da gare ka coach kafin mu je ga masu sauraro a gurguje. Ana hasashe. Kuma an kalla wasu sun yi hasashen cewa kamar alal misali akwai wanda ake ta favorite club wanda ake ta su ne suka fi cancanta su lashe wannan gasar. Argentina na daga ciki. Na san Brazil ba a ga takunsu ba, amma Spain sun yi ruwan ƙwallo a ragajiya. To zan so in ji a hasashen ku kuma masana ƙwallo. Ba kuke hasashen cewa shine zai kai ga cin nasara a wannan gasa?
To alhamdulillah, ita daman ai su kamar ce akwai waɗanda suke customers ne.
To,
When it comes to in ta zo zancen cin kofin duniya an san su.
To.
Brazil, Germany, Faransa, sai Argentina. Daga baya Spain suka ɗan yunkuru. Wannan guda biyar ɗin ba sa wuce nan. Da Italy, yawwa, ba sa wuce wa'annan. To Amma
Italy bata ma zo ba.
Bata zo ba.
yadda wasan ya nuna, tunda Italy ba zo ba yanzu, wannan biyar ɗin ne. Yadda wasan yake nunawa cewa za a yi ban mamaki.
To.
Za a iya samun kamar yadda Croatia suka yi ban mamaki suka yi wuta a wancan World Cup. Za a iya samun wasu a irin underdogs wanda ake ganin ƙarfin su bai kai ba, za su je final. Amma da cin kofi a bar wa'annan mutanen.
Har yanzu.
Ai gaskiyar magana ai a bar musu. Dalili kuwa sun fi kowa fitattun 'yan wasa. Iya ƙoƙarin da underdog za su yi, wato irin su Saudiyan da su yi ƙoƙari zai sami final ko final. Amma dai cin kofi in an ce in menene sai kwara in ruwa ya ruwa sai kwara asali.
Ruwa ya ɓaci sai kwara.
To akwai Yawa, yanzu ana ganin an ci Argentina. Ana ganin kamar ba su da
Sun dan ya ɗan rabu
ba su da yawa karsashiya. To ƙwallon kafa ba haka take ba. Najeriya nan tamu ba za a iya manta, akwai wasan da muka je Nation Cup, wasan farko huɗu aka ci mu lokacin West Ham. Kuma yan gida ma ya zo ya kwasa, kusan kashi 80 na yan wasan yan gida ne. Ba zan manta ba, akwai ɗaya daga cikin dama, Allah ya ji kansa, a marigayi Amina Abdu. Mai gidana yana ɗaya daga cikin yan wasan da West Ham ya zo ya kwasa a local league aka tafi wannan. Ana zuwa Nation Cup na wasan farko huɗu aka ci mu. Amma yadda muka ci kofi.
Saboda haka
A ƙarshe sai da muka dangana muka ci kofi. To wai dan an wa Argentina wannan bannar. Gaskiyar magana ni ban ɗauke ta.
Dama nan.
Yawwa, na dai ɗauke ta kawai santsin wasa ya zo. Idan ka duba za ga 2-1 ne, 2-1 ne. Ba wai irin 5-0 ɗin nan ba ne.
Ba dogon zango.
Ba dogon zango ba ne. Santsin wasa ne ya zo kuma suka samu. Amma dai hakika ni dai a sashe na wa'annan waɗanda aka saba da su ɗin zai wahala a ga ba cikin su aka samu World Cup ba. Kuma tunda ni na fa ƙarfi ga Brazil, gaskiyar magana ne.
Amma dai idan wani nazari
Wata yana da
To.
ni da nake gani shine wato ita bal yau a duniya, ƙwallon kafa kowa ya iya ta.
Na'am.
Ko a ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da kayan aiki, ko a ƙasashen da suke ba su da ƙarfin tattalin arzikin ba kayan aikin, amma sun iya bal ɗin. Dan coach, idan ka dubi yadda Morocco ta buga bal, dole ka yi ba mata ka ringa ba duba kamar anya ba za su iya wani abu da yake za ko su ci kofin ko kuma su je semi final, su je final din ba. Haka kuma idan ka dubi da wato kamar ma ta buga bal yau, duk da an ci su, Switzerland sun ci su, Swiss sun ci su, amma inda suka buga bal din da irin har-haren da suka kai, za ga cewar suna da wani yunkuri Da kuma abin da kamar Saudiya ta yi ita kanta. Saudiya kawai sun ɗauka ba da wata Argentina ma suke bal ba.
Kaga da aka yi wancan World Cup din, Belgium su ne best club, su ne number one club, duk da ba suka ci kofin ba.
Haka, ɗaya da gaske. Haka ne, Belgium ba.
Suna da team, amma da suka zo je suna bugawa da Canada, ba wanda ya san team amma sun ba su
Haka sun ba na gani na ga wasan ƙwarai da gaske.
1-0 aka yi, amma dai gaskiya wasu ma suna tunanin cewa
Ai duk wasan farko fana haka ta shafa.
Kwarai da gaske.
Ai duk wasan farko na team a competition irin wannan yana nuna irin wannan dama. Amma tafiya ta tafiya, kafa za ta fara sanyi. A nan za ka gane masu gurin.
Amma yanzu kamar Saudi Arabia, coach, inda suka yunkuro har
Ai su sirrin Saudi Arabia kusan kashi 80 na 'yan wasan su ai 'yan team ɗaya ne.
Har da wani Kano ma a cikin su.
Yauwa, 'yan team ɗaya ne.
An ce dan asalin iyayensa.
Su da sun san kansu, sun san junansu, ga kishin ƙasa, kuma daman team ɗinsu ɗaya.
Kano,
Ai da bambanci kamar irinmu da muke academics haɗe-haɗe. Su daman a haɗe suke, sun san junansu, sun san kafafuwansu.
Sun san kafafuwansu.
Sai sa formation din ba da suka yi, ai wannan formation din kai ka san.
Yawwa, za ga akwai tasiri, dole za a ga sun yi.
Bari mu je wajen masu saurare.
Eh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ya murya taka ya dus.
Kabiru mai biro yan daɗi da kun local government.
Na'am, Malam Kabiru.
Gaskiya ba mu abokin faɗa ba ne, amma yanayin firar da kuke abin ya burge ni, wato ni yanda 'yan ƙwallo ke tallafa wa 'yan ƙasarsa irin manya-manyan nan. Da nake labari a cikin ɗan ƙwallo ya tallafa wa ƙasarsa kaza, ya kirgi jama'a, ya ba su magunguna, a ce a kai su 'yan magunguna. Wai me yasa mu nan Afirka, wani kira za ku yi ga manyan mu na 'yan siyasa, duk da dai ba abin nan ke ba, kamar yadda 'yan ƙwallon nan ke tallafa manyan gagarumai sun ɗau 'ya'yan talakawa ko aiki ko wani abu, mu ma su riƙa yi, maimakon haka zai ga mu nan ba a yi kama a Najeriya ko Afirka. Na gode.
To malam, mun gode mu ba. Na'am.
Gaskiya ne abin da ya faɗa, saboda kamar yadda wato na sha rubutawa, ya zama wajibi nan gaba kaɗan ya kamata a ce wato muna da wato wata gagarumar jami'a wacce take za ta ringa horar da yara kamar inda jami'a take horar da yara akan fannoni na ilimi daban-daban daban-daban.
To wai shi barka da abin da Anas Aminu Ismail Sagagi yake ce mana. Yace ne mana fatan alkhairi, ya ce wai da Allah yana fata gwamnatin Najeriya ta ɗau darasi daga teburin duniyar mu a yau. Ta rinka haɗa su kwace-kwace da duk ma wanda ke da sha'anin ƙwallon kafa da wasa da masu wani masana tattalin arziki.
Ruwa da tsaki,
Ta ga su fitar mata da tsari na yadda za a samu mafita wajen ci gaba. Domin wasu za ka ga idan su abin da yake faɗa kina a dandalin Facebook, su 'yan wasa sun sa kansu daban, kuta-kutai daban, masana su wanda suke harkar wasan ko suke hukumar daban, sannan kuma masana tattalin arziki muna da su, su ma abin da suke yi a yana wani waje daban. To shine shi kiran da ya ce, kuma da fatan wato a samu a ga ci gaban da za a samu a nan gaba. Akwai wannan ya ce Hajiya Aisha daga oke shi wannan cayi wai yana gaya mana cewa shi Saka dan Arsenal ne, ina ban mun tabbatar da hakan. Kuma akwai wani saƙo wanda dogon saƙo ne shi ma, ya ce salamu alaikum, ina manyan baki barka da warhaka. Yace wannan maudu'i ya dace da wannan lokaci, kamar yadda kowa ya sani harkar wasanni tana taka rawa sosai wajen samar da aiki ga matasa da bunƙasa tattalin arziki. Kaga ko wajen samun aiki ga matasa, ai wannan zai taimaka wa gwamnati. Kuma ya kamata gwamnati ta sani cewa mu wato matasa muna kashe kuɗi ƙwarai da gaske wajen bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasashen ƙetare. Allah inda muna da shi a nan ƙasa Najeriya da abin ba haka ba. Yace daga Abba Official, ya ce Ƙarfi Sport Institute.
Wannan ya zo daga cikin
Alaikum salam wa rahmatullah.
Alam bala, barkan ku da
Barka ka dai.
Muna magana Nura Gawa mai doya rijiyar nan.
To Malam Nura, muna sauraron ka.
Wai na ce yanzu kamar
Nura.
Ya goce Nura. Ya katse.
To line nan sai ya katse. Nura, sai dai ka
Sake to wato muna nan da insha Allah.
Ga wani ya shigo.
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaji Aisha da wannan Bala na fi mai shago da Kango Dorayi.
To Malam Nafi'u.
Wa wannan maudu'i za mu ce mu ne tuwo mu ne miya.
Allahu akbar.
A yake sabon wata ne kuma wannan dama mu harkar mu ce haka muke ta fama, sai dai kuma ran da kuma a ƙarfi ya zanya za ke mu koma ga mu bai yara su ma. Amma dai wannan harka gaskiya muna cikin ta yanzu dumu dumu.
Saboda harka ce wacce take kawo arziki kuma take kawo zaman lafiya. Da yi abubuwan da suka ja hankali na sosai a wannan gasa ta cin kofin duniya da ake yi shine abu biyu wanda abubuwan suka zo da sabon salo, duba da yadda shi ta Qatar ta shigo da sababbin filaye wanda baka ba duniya mamaki da sauransu. Amma kuma duk da irin kuɗaɗen da ta kashe da irin tsaruwa da abin da yi, amma sakamakon su Turawa ko wace wasu yammacin duniya ba musu yadda suke so ba na wasu ka'idodi da aka sa, sai suka koma gefe suna kushe abin, suna yin abubuwa abin wabi ba.
To Malam Nura, lokacin ya kare karkaf. Malam Zafi kai.
Eh, dole a nan lokaci ya riga ya amma mun gode ƙwarai da gaske.
To, To, a tashi lafiya.
Lafiya. Malam, mun gode malam.
Duk da ban baku dama sosai ba, muna godiya.
To amma dai daga ƙarshe, in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga cewar an gina jami'ar wasanni a Kano wacce take za ta burin ƙasa a Najeriya da duniya don a horar da matasanmu su ringa fita duniya suna wasanni, suna kawo tattalin arziki mai kyau.
To muna godiya wanda da shi kansa Dr. Abati Bako, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya. Dakta, sai kuma shi kansa Coach Alhaji Ibrahim Gwadabe Minta, sai abokin aiki Madadin Abubakar Musa Labaran da ya sa damu da ku, sai kuma wato Alidala da kuma Malam Ado Sa'idu Hara Ashi Bello muke fatan kasance.
Bala Nasir, jama'a salamu alaikum.